To malam, kai maganar musulunci a nan wurin, kamar wasu za su so su ji kamar menene ita shari'ar musulunci ta tanada ne dangane da zanga-zanga nan, domin ko a cikin ku malamai wasu suna cewa babu laifi a yi zanga-zangan nan.
Kaman a'a, waɗanda duk suke faɗa cewa babu laifi a yi zanga-zangan nan, ka san mu da muke bin Ƙur'ani da sunna akan fahimtar magabata na farko, so muna da tsari ta yadda ba ma fassara Ƙur'ani da hadisi akan fahimtar mu sai akan fahimtar magabata. Malam Shamsu, ƙa'ida ita ce idan an samu shugabanni, Malam Zaharaddin, idan an samu shugabanni suna yin abin da ba daidai ba, a matsayina na musulmi, a matsayinka na musulmi, shin annabi kafin ya bar duniya da ya karantar da addini shekara 23, wannan matsalar bai faɗa mana in ta faru ya zami ba? Ko haka kawai ya tafi ya ba al'umma kara zube in ta faru su yadda suka ga dama? Shine kawai tambayar da nake. A nan gurin ne za ta bayyana ga cikakken musulmi wanda ya imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake karɓar abin da ya masa daɗi da abin da bai masa daɗi ba a matsayin hukuncin annabi. Tambayar da nake yi, yanayin da aka samu kai da irin abin da shugabanni suke ba daidai ba, da kwashe dukiyar al'umma da abubuwa, shin manzon Allah kafin ya bar duniya shekara 23 haka bai ba al'umma idan irin wannan yanayin ya faru su yadda suka ga dama, ko ya faɗa musu ga yadda za su? Ita ce tambayar da nake duk malaman da suka ce ya halatta a yi, ita ce tambayar da nake.
Amma malam, kamar Kamar malam, akwai wasu nasoshi haka na addini da suka ƙoƙarar suka ce kada a yi zanga-zanga nan, ko dai fahimta ce da fassara?
Ko shakka babu. Yanzu kaga wannan littafin Firiya da Tafsir ne na Shehu Ibrahim Inyas. Lokacin da ya zo, yanzu abin da ya sa na ɗauko wannan, zan fara maka daga ɓangaren 'yan uwanmu 'yan ɗariƙu. Da ya zo cikin Suratul Ra'adi a mujalladi na 3 a shafi na wato a 231, lokacin da yake fassara cewa yana daga cikin fitina, sai yake cewa minal fitnati, yana daga cikin fitina manya amurun nasa, wanda zai zo ya umarci mutane bi mukhalafati daula, da saba wa daula. Sai ya ce walau kana daulatu zalima, ko da ko daular azzalima ce, ka zo ka yi abin da zaka tunzura 'yan ƙasa a hau rigima, ƙasa ta hautsi ne. Sai ya ce li anna hadha yusiru littirabati, domin wannan zai haifar da yamutsi, wa yusiru fitan, ya tayar da fitina. Sai ya ce fata'atu ulid daulati, yi wa ma'abuta shugabanci da'a, wa in kanu zalama, ko da ku waɗannan masu shugabancin azzalumai ne. Sai ya ce afdalu min al-fauda, ya fa a tashi a yi zanga-zanga, a ɗauki wata hanya wacce za ta kawo yamutsi. Sai ya ce wa afdalu min al-ittirabati wal fitan. Da ya gama sai ya ce wa kullu hadha dakhilun fi fitnati, sai ya ce al fitnatu na'imatun wa yal'anu Allahu man aiqadhaha. To kaga wannan idan daga ɓangaren yan ɗariƙu ne, to duk wanda yake so yana iya zuwa ya je ya duba tafsirin Shehu Ibrahim Inyas. Saboda haka fahimtarsa shine idan akwai shugabanni, ko da shugabannin azzalimai ne, duk abin da zai bayi zuwa ga a tunzura mutane a yi zanga-zanga a ƙasa, ƙasa ta yamutsi, yana ganin cewa wannan yana daga cikin fitina. To mu fitinar ce muke so al'umma ta kauce mata. Ta fuskar ragowar littattafan musulunci, ko muƙaddima ta risala ta Ibn Abi Zaid al-Qairawani mutum ya karanta, zai ga cewa wannan ita ce maganar cewa yin haƙuri da shugabanni, ko da ko a yanayin da ake ganin cewa suna yin ba daidai ba, yin fito na fito da su, ɓannar da za a kawo ya fi gyaran da za a yi. Wannan shine dalilin da yasa muke so a kauce. Malam Zaharaddini, a matsayinka na ɗan jarida, na jefa wata tambaya ɗazu. Na ce wannan yanayin da ake ciki da duk ake ganin shugabanni ba na yin abin da ba daidai ba, shin annabi kafin ya bar duniya ya ba da labarin irin wannan yanayin zai faru? Idan ya ba da labari yanayin zai faru, wane mataki ya ce mu ɗauka a matsayinmu na musulmi? A yi fito na fito da su irin wannan fito na fiton, ko a yaya? Ita ce ni ma tambayar da nake yi.